Rana ya shigo wurin Mu'azu bin Jabal, ka san tabi'ai suna so su ga sahabbai saboda sun ga annabi.
Gaskiya.
Yadda ga su sahabbai ba su so su ga wani abu, in suka zo ranar ba su so a ce wai annabi zai shiga gida.
Haka yake, kawai sau kawai a taru.
Yawwa. To wannan abin shine ai dalilin shigan mu dariƙa, don mu dinga jin wannan abu. Shi yasa ake ba mu su waɗannan shehannan training ake da su ba. Wallahi training ne. Misali na so a ce na zo zamanin annabi, to ga wani musulmi sai aka haɗa mu, sai in dinga yi masa hidima, ina masa, shi kuma ya san shi ba da shi nake ba.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? To shine sai kake ai shi yasa kake gani na da suke kaiwa inda ake son.
Shugaban ake. Haka yake, saɓanin yanzu.
Ko kuma sai abin yake zama wargi yake shiga.
Gaskiya ne.
To da ya shigo masallaci sai ya ga shi Mu'azu bin Jabal yana sallah, sai ya zo yana ta kallon shi. Ikon yadda yake sallah ba haka yadda annabi yana yi. Yana ta jin daɗi. Da ya gama sai ya ce masa inni uhibbuka fillah ya Mu'az. Sai Mu'az bin Jabal ya ce abshir fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul haqqal mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutabazilina fiyya. Ya ce masa Mu'azu ina son ka saboda Allah. Sai ya ce to albishirinka, ya ce goro, ya ce ni da kunne na ji manzo Allah ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ce hakika soyayya ta ta wajaba ga masu son juna saboda ni, wanda suke ziyarar juna saboda ni, suke tattaunawa da juna kamar yadda muka tattauna. Ai kaga tunda muka zauna baka tambaye ni alluna na da yan alƙaluma na da tawadata ba.
Gaskiya ne. Da matafiya annabi aka yi ƙari.
Ni kuma ban tambaye ka harkokinka ba.
Gaskiya ne. Haka.
Amma maganar da ta haɗa mu shine kawai.
Gaskiya ne.
Saboda haka kai ka san ni saboda wannan manufar, ni kuma na san ka saboda wannan manufar.
Haka.
So wannan shine kawai. Saboda haka mu gode wa Allah da Allah ya haɗa mu cikin Allah. Kuma Allah ya arzuta mu da kyakkyawan zato. Yana daga abin da ya sa kan ji na ce ba na son yawan bibiyan Ka san banda wannan ƙofar su uzzanni tana buɗewa.
abin. Saboda kar rai ya dinga
Idan mutum ya lalace kana bibiyar shi, zaka je ka buɗe wata ƙofar da ba shi a wurin.
Tufa.
Matsala ne ka danganta mutum abin da ba shi ba ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa wani lokaci mutum ya lalace ko yana aiki mara kyau, ba a so hankalinka yawaita komawa wurin shi.
Da maganarsa.
Tun kana faɗin abin da yake za a faɗo kuma abin da bai yi ba.
Ni sai ka Kuma Allah ya hukunci a kai.
Allah zai ai zai yi ma.
Haka yake wallahi.
To amma misali ko da mutum banza ne ka faɗi mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga mutum a gari mutum banza ana zage shi. Idan ya zo majalisin annabi yana zaune, zaka sabai kowa ya ɓata rai. Sai annabi ya ɗago, a wane ne shigo shigo bawan Allah shigo shigo.
Allahu akbar.
In akwai wani dabino ko wani abu Sai a ɗauka a bashi.
Sai a bashi.
Kwana biyu ba mu ganka ba, mutumin kirki bawan Allah sannan ya himma ya ƙoƙari. Sabai su shiru suna kallon ikon Allah, wannan ne mutumin kirki.
Ikon Allah. Sai suka toya su kenan.
To idan aka kare duka aka tashi sai annabi ya ce zo kaga ka zo ni kowa ya ji daɗin zuwa.
Tofa. Again dai wato kowa ma ya ji daɗin ma zuwansa.
Ka duba fuskarka. Kowa ya ji daɗin zuwansa.
Ka ji wata amsa.
Ga fuskar ka nan tana hasken sallah. Amma wai da gaske wai mutum zai iya yin kaza?
Allah.
Wai yanzu dan mumini yanzu sai ya sha giya? Kana ganin yanzu mumini ya sha giya?
To.
Sai ga gauta ya yi.
To kaga shi kenan za a fara raba shi da abin.
Idan ya tafi An raba shi da shi.
An ba za a raba shi da abin.
To amma mu yanzu sai mutum ya zo ya ubansa za a fara.
Sai a ta masa. A ta kyamata sa.
So wannan abu shi ne Allah ya
Allah ƙara
Farman manzo Allah.